قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Allah ta'ala ce kada kanat lakum uswa, ya kasance gare ku haƙiƙa ya ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummar duniya baki ɗaya. Allah ce haƙiƙa ya kasance gare ku abin koyi bi dhammil hamzati, da yin dhamma ga hamza a ce uswatun, wa ƙuri'a kuma an karanta iswatun bi kasri kenan, ayi wasali ƙasa fil mawdi'aini, duk an karanta a waɗannan huskoki guda biyu, ko dai a ce uswatun ko a ce iswatun. Qudwatun, Allah ce kuna da abin koyi kuma abin koyi hasanatun wanda yake kyaukyawa. Allah ce fi Ibrahima, a cikin sha'ani lamari na Annabi Ibrahima alaihi salam, aibihi kuna da abin koyi mai kyau ga Annabi Ibrahima qaulan, wajen maganganu na Annabi Ibrahim alaihi salam, wa fi'lan, da aikin Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam maganganunsa da bugawar da an kai da arna na wannan lokaci ya bayyanar da abin da ya shahi kalma ta tauhidi, la ilaha illallah, ba wanda ya cincinta a bauta masa sai Allah, wa fi'lan kuma da abin da ya shahi aikinsa. Ku diba duk da babansa yana kafiri ba musulmi ba, amma ku dibi yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya mu'amalanci mahaifinsa. Wannan tsari ne na addinin musulunci. Ko da kana musulmi, ƙaddara Allah ta gitta babanka ba musulmi ba, to duk da haka addinin musulunci wannan haƙƙi na abin da ya shahi ubuwa na an haihe ka, wajibi na mahaifin nan naka ka bashi haƙƙinsa. Ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka yi masa sutura, in bai da lafiya ka kai shi asibiti. Gwargwadon hali duk abin da yaka buƙata na rayuwarsa waɗanda ba saɓon Allah ba, to wajibi na ka yi masa. Kun ga kyaukyawan abin nan karanta soyayya Islam ke. Kai kana musulmi, shi yana kafiri. Amma duk da haka abin da addinin musulunci ya ce kawa babanka wanda an musulmi, wanda abin da bai saba ma Allah ba, to wajibi na kawa mahaifinka. In bai da ka ciyar da shi, in bai da kuɗin kashi ka bashi, in bai da sutura ka yi masa, in bai da gidan shiga ka yi masa, ka je ka gaishe sa. To shi na Allah ce akwai abin koyi mai kyau